الصالحات. الحمد لله على كرمه، الحمد لله على إحسانه، الحمد لله على منه وعطائه ونعمته، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, huɗubanmu tana bayani akan irin mutanen da Allah ta'ala ya ce yana so ko yana ƙauna a cikin littafinsa mai girma. Daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya lissafa mana jinsi na nau'o'in mutane kashi takwas, Allah ta'ala ya ce yana son almuhsinin, yana son masu kyautatawa. Allah ta'ala ya faɗi jinsi guda takwas a Alƙur'ani wanda ya ce yana son su. Idan kana son ka shiga cikin waɗanda Allah yake so, yi ƙoƙari a same ka a cikin waɗannan dangogi guda takwas. Su ne almuhsinun, na biyu attawwabun, na uku almutadahhirun, na huɗu almuttaqun, na biyar as-sabirun, na shida almutawakkilun, na bakwai almuqsitun, na takwas allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Almuhsinun su ne sinfi na farko a cikin wannan sinfi guda takwas da Allah ta'ala ya bayyana a cikin littafinsa a gurare har guda biyar cewa yana son muhsinun. In kana cikin muhsinun, to Allah yana son ka. Idan ku Allah yana son ka, to duk matsalarka ka aje ta a gefe. A cikin aya ta 195, Suratul Baqara, Allah ta'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku a tafarkin Allah. Duk harnya Allah, duk abin Allah, islamiyya ce, masallaci ne, taimakon addini ne, siyar littattafai ne a raba, ɗaukar nauyin masu karatu ne wanda za su ɗaukaka, su ƙarfafa, su yaɗa addinin Musulunci, ɗaukar nauyin masu da'awa ne, sai musu mota ne, ba su kayan aiki ne da kuɗin abinci, a yi mutane wa'azi su gyara halayensu, a kira waɗanda ba musulmi su shigo Musulunci. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahlukati, kar ku ɗauki hannayenku ku jefa a cikin halaka. Ka yi amfani da dukiyarka ko ranka cikin abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Haka a cikin aya ta 134, Ali Imran, Allah ta'ala ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra, su ne masu ciyarwa a lokacin yalwa da lokacin kunci. Kaka ce ba zan kyauta ba sai ina samun riba. In ka bayar da abin da ya sawwaka a lokacin da kake da shi da yawa, kuma ka ba da abin da ya sawwaka a lokacin da kake da shi kaɗan. Da wuya ka fidda abu ka miƙa baka samu mai buƙatarsa ba. Wal kadhimin al ghayz, da masu haɗiye fushi, masu yafiya, wal afina anin nas, da masu yafewa mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Haka dai a cikin Suratu Ali Imran din, aya ta 148, Allah ta'ala ce atahumullahu thawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ta'ala ya ba su rabansu na duniya da kuma kyakkyawar rabansu a lahira. Allah ya ce Allah yana son masu kyautatawa. Haka a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 13, Allah ta'ala ya ce fa'afu anhum wasfah, kai musu rangwame, ka kau da kai, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Haka nan a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 93, nan ma Allah ta'ala ya ce Thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Masu kyautatawa su ne wanda suka gyara alaƙarsu da Allah, suka gyara alaƙarsu da mutane. Gyara alaƙarka da Allah ba za ta yi ba sai ka gina ta a kan rukunai guda takwas ko tara. Rukuni na farko, ya zama abin da ka fi so gabaki ɗaya a rayuwarka shine Allah. Kawai kana ƙauna Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ba abin da Allah bai maka ba, ba kyautatawar da Allah bai maka ba. Duk ƙasar da ka taka tasa ce, duk ruwan da ka sha nasa ne, duk abincin da ka ci nasa ne, duk tufafin da ka sha nasa ne, duk numfashin da ka shaƙa nasa ne, kuma free of charge. Shi ya maka tsari a cikinka, ya maka tsari a wajenka. Malam, ka duba aikin hanta a jikinka, ka duba aikin saifa, ka duba aikin ƙoda, ka duba aikin zuciya, ka duba aikin da ido ke maka, ka duba aikin da baki ke maka da hanci. Ka duba yadda Allah ya tsara ka, yadda ya kyautata ka. Ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah ya cancanci ka so shi fiye da komai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kuma ka so duk abin da Allah yake so. Nabi, Allah ya cancanci girmamawa. Ya kamata a girmama Allah, a girmama Allah. Wa kabbirhu takbira. Girmama Allah girmamawa. Allah mai girma ne, Allah isasshe ne. Allah ya cancanci a bashi dukkan girma da dangogin girma ta kowace fuska. Na uku, ya kamata a yi kwaɗayin rahamar Allah fiye da komai. Rahama Allah ita ce mafi girman abin da ɗan adam zai yi kwaɗayi, domin duk abin da ka samu a duniya in ba rahama Allah ba ne, to ka samu banza. Rahama Allah da aljannar Allah da yarda Allah shine abin da ya kamata mutum ya sa a gaba. Ina neman yarda Allah, ina neman rahamar Allah. Na huɗu, ka ji tsoron azabar Allah, domin babu wata azaba mai tsanani da ta kai azabar Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, a tsoma shi sakan ɗaya a wutar jahannama, ya mantar da shi duk wani daɗi da ya taɓa ji. Da za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, idan aka tsoma shi a aljanna sakan ɗaya, ya mantar da shi duk wata wahala da ya taɓa fuskanta a duniya. Da haka duk daɗin duniya kaf bai kai sakan ɗaya a cikin aljanna ba. Duk wahalar duniya kaf ba ta kai zaman sakan ɗaya a cikin wuta ba. Ashe ya kamata ka kauce ma abin da zai kai ka wuta, kuma kai kwaɗayin abin da zai kai ka aljanna. To waɗannan abubuwan suka haɗu a zuciyarka, kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, to sai su tunkuɗa ka, to ya zan yi mu gamu da Allah lafiya? Yadda za ka gamu da Allah lafiya su ne ragowar abubuwan guda biyar: yi na yi, bari na bari. Duk abin da ya jawo mana matsala kan muka tsinci kan halin da muke ciki shine Allah ya ce a yi wasu abubuwa an ƙi, ya ce a bar wasu abubuwa an ƙi bari. Shine matsalar kawai. Shi yasa mai ahalar ya ce waya kifa inda amrihi wa nahyihi. To nan ne karatun duk a nan ya ƙare, nan ake tsallakewa ita tafiya. Da za a tsaya a nan, mai malam yake nufi? Waya kifa inda amrihi wa nahyihi. Ka tsaya nan inda aka ce yi ka yi, inda aka ce bari ka bari. Sannan na uku, in an ce ungo, ka ce na gode. Sawa'un abin da aka baka mulki ne, ko kuɗi ne, ko karatu ne, ko lafiya ne, ko sana'a ne, ko fasaha ce, ko dabara ce, duk abin da Allah ya maka na ni'ima ka ce ka gode. Ba wai ka ce ka gode da fatan baki ba, a'a, shi ma yana da kyau ka ce Allah na gode da bakina, sannan kuma ka yi amfani da abin inda ba zai kawo matsala gare ka ba a lahira. In kuɗi ne, ka neme su ta hanya mai kyau, ka kashe su ta hanya mai kyau.
In mulki ne aka baka, ka yi ƙoƙari ka yi adalci don ka fita a wajen Allah, ka fita a wajen jama'a. In ilimi aka baka, ka yi aiki da ilimin, ka kuma yaɗa ilimin. Don ka yi ilimi ba ka yi aiki da shi ba, to ka yi asarar karatun da ka yi. Kuma in ba ka yaɗa shi ba, ka yi asarar ni'imar da Allah ya maka, wani bai amfana da ita ba. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda aka tambaye shi ilimi, ya sani, ya ɓoye ilimin, to Allah ta'ala zai masa linjami da shi ranar alkiyama. Sannan idan baka samu ba, kakka damu, ka yi haƙuri. Ita dama duniyan nan Allah bai yi ta dan a ji daɗi zalla ba. Shi yasa za ka ga rayuwa gaba ɗaya cakuɗe take. Duk wani abin da ka shina mai daɗi a duniya, in ya yawa sai ka ji baka jin daɗinsa. In bacci kai ta yi, sai ka ji ya ishe ka. In rashin bacci kai ta yi, sai ka ji kana son kai bacci. In ci kai da yawa, sai ka ji cikinka ya dame ka. In sha kai da yawa, sai ka ji ka damu. Duk wani abu mai daɗi a duniya aka ce ka yi shi na awa 10, ba za ka iya yin sa ba, sai ya ginshe ka. Aje maka kayan abinci, a ce yi awa 10 kana ci, ko a ce ga gado nan, hau kai awa 10 kana bacci ba farkawa, ko shiga ɗakin na kunna maka AC awa 10 ba kashewa. Komai sai ka ji kai a rage, ya isa haka. Saboda Allah bai yi duniya don a ta jin daɗi ba. Shi yasa daɗinta yana lahira, nan gidan jarabawa ne. Allah da ya yi duniya don a zauna, da mun tarar da annabawa, da mun tarar da sahabbai, da mun tarar da manyan sarakuna da manyan malamai. Amma idan abin tsiya kake yi, sai an kira ka lahira. In ma abin kirki kake, sai an kira ka lahira. Saboda haka kada mutum ya damu don bai samu ba, ya ɗora fushinsa ga Allah ko ya ɗora fushinsa akan bayan Allah. Ita ma hikima ce ta Allah, a samu yau ɗin a rasa gobe. Ranar da aka samu a ce an gode, ranar da ba a samu ba a yi haƙuri. Sannan abu na biyar, Allah yana son in an yi laifi a tuba. Bai ce ba za mu yi laifi ba, amma abin da Allah baya so rashin tuba. Shi zunubi da kuke gani, wani har ya zame masa jiki, hamman ana wa'azi a kai sai ya dinga faɗa da masu wa'azin. Matakan laifi guda bakwai ne. Allah ba zai halakar da kai ba sai ka kai matakin ƙarshe. Matakin farko, khatarat. Za ka ji lahazat lahazat, kaga ana yi. In a kasuwa kake, kaga kowa yana ha'inci yana samun kuɗi. In wani harka kake, kaga kowa yana ta tsiyarsa. To ganin ana yi shine matakin farko. Shi yasa shari'a ta ce ka a bari ana laifi jama'a suna gani. Lahazat, daga nan sai khatarat. Khatarat sai ka ji abin kai ma kana sha'awa, kai ma dama kai ma za ka yi. To wannan shine khatarat, matakin laifi na biyu kenan. In kaga ana yi, kai ma sai kai sha'awar yi. Na uku, daga khatarat, lahazat, khatarat, sai kuma hammu, sai ka ji bari kai yunkurin yi. Duk har yanzu kana nan dai shiryayyen ka dai, har yanzu baka gama lalacewa ba. Tunda kaga ana yi ne, kai sha'awar ka yi, kai yunkurin yi. To sai mataki na huɗu, sai ka je ka yi. To da ka yi laifi sau ɗaya, sai ka ji diya dame ka saboda imani, ka ji duk kai kamar ka zama wani daban. Tun Allah ya taimake ka daga nan ka tsaya ka tuba, shikenan. To sai mataki na biyar, tun da ka yi sai ka maimaita. To maimaitawa, kana maimaita, ka yi so ɗaya, ka yi so biyu, ka yi so uku, to sai a koma mataki na shida, sai ya zame ma jiki. Saɓon ya zama jiki, sai an yi shi ake jin daɗi. To mataki na bakwai kuma sai faɗa da masu hana ka abu. To a nan ne ake kashe annabawa da malamai. Dole kaga ya kashe annabi, wa yaqtuluna nabiyina wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas. Sai ka ce malamin nan ya dame mu da wa'azi, ya za mu mu kau da shi? Annabin nan ya dame mu da wa'azi, ya za mu kau da shi? Akan wannan aka kashe Annabi Zakariya, aka kashe Annabi Yahaya. Akan wannan duk malamin da kaga an kashe yana wa'azi, an kai wannan matakin ne cewa masu laifin sun kai matakin da a ce ba kyau ma ba sa so a faɗa. A ce ba kyau. To daga nan Allah sai ya fushi, ce yanzu Kun ga laifin nan ban halaka ku ba, kun yi tunanin yin laifin nan ban halaka ku ba, kun aikata laifin nan ban halaka ku ba, kun maimaita laifin nan, laifin nan ya zai muku al'ada, kuma hatta kai ma wani ya zo ya ce ba kyau kuma ba kwa so. Daga nan sai kaga Allah ya rufe mutum ƙofar tuba, sai halakarwa kawai. Shi yasa ake so mutum da kayi kuskure, shedan ya ja ka, kayi laifi, wa shuruɗin taubati an nadamu ala ma fata, wan niyyatu an la ya'uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Daga ƙarshen ihsani an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan bautar cewa duk inda kake kasancewa Allah yana ganin ka, in ka yi ha'inci ko ka yi zamba ko ka yi zalunci, ka ɓoye wa mutane ba su gani ba, to ka san Allah yana ganin ka. In mutum bai kai wannan matakin ba ibada da sauransa, yana da kyau kakkai laifi mutane su gani, amma abin da ya fi kyau kakkai laifi Allah ya gani. Wani mutum mai arziki, sai Allah ya jarabci wata mata uwan marayu da talauci, mijinta ya rasu ya batta da 'ya'ya, ta kasa riƙe 'ya'yan, ta kasa riƙe kanta. Sai ta ji labarin wani mutum mai arziki, sai ta je taimake ta, ya tallafe ta, ya bata gudunmawa. Shi kuma sai ga ai dama ta samu, matan nan ta zo neman taimako, da aka yi ce ita ma sai ta ba da kanta. Matan nan ta haƙura da taimakon, ta tafi, ta yi zagaya, ta zagaya, ta zagayo, ta rasa, sai ta dawo ta ce ta yarda. Sai nuna mata inda za ta je su haɗu, inda ba kowa. Ta tafi, ya zo ya gama kulle-kullensa da rufe-rufensa, kulle can, rufe can, toshe can, duk da gama toshe-toshensa da kulle-kullensa da sakin labulensa da kulle fitilarsa da kashe fitilarsa, sai da ya gama kaf ta ce ai kuma ka bar guri ɗaya a buɗe. Ya leƙa, ya duba, ya tabbatar duk wani guri da ɗan adam zai gani ya kulle. Ita ai a tunanina ba wanda yake ganin mu, tace sai Allah, sai mala'ikunsa masu rubuta. Da aka yi a gaban mala'iku su rubuta, kuma ka yi Allah yana ganin ka. Sai kuma imanin ya dawo, dama shi ɗan ne ya rufe imanin, sai imanin ya dawo, ya shiru ya kalle ta. Ta ce yi duk abin da za ka yi, amma akwai mala'ika ga sunan suna rubutawa, kuma ga Allah yana gani. Sai shiru, sai ɗauko kuɗin ya bata, ya buɗe mata ƙofa, ce fita baiwa Allah, kin tunatar da ni Allah, na manta, kin tuna na manta, na ɗauka in kai wannan rufe-rufen shi kenan ka sha. Wato shi mala'ika ba a rufe masa ƙofa, shi kuma Allah yana ganin ka, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka gan shi ba, to shi yana ganin ka, a gabansa kake yi. Saboda wannan zai sa mutum ko ina yake, ittaqillaha haythu ma kunta, duk inda kake zaka san Allah yana ganin ka. Wannan zai rage maka yin abin da bai kamata ba, kuma zai sa ka kai abin da ya kamata. Sawa'un abin da ya kamata ɗin nan an san kayi ko ba a san kayi ba, Allah ya san kayi. Yasa ake cewa kowa ya ƙoƙari ya samu wata ibada boyayya ta nafila da ba wanda ya san kana yin ta a duniya sai Allah. Wannan za ta amfane ka a ranar mutuwa. Ka samu wani abin alheri kana yi, kakka bari kowa isa ne a duniya daga kai sai Allah. Wannan zai amfane ka a ranar mutuwanka, domin waɗannan ayyukan da ba wanda ya san su sai Allah, to su Allah yake dawo maka da su ka dinga ganin su a ranar da za a ciri ranka. Muna fata Allah ba mu kyakkyawan rayuwa, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya, Allah ya gyara halayenmu, ya gyara ɗabi'o'inmu, Allah ya sassauta mana halin da muke ciki na damuwa da tashin hankali da fitintunu da rigingimu. Allah, zaɓe da yake gabatowa, Allah ga 'yan takara nan iri-iri, Allah mun ban maka zaɓi wanda ya fi alheri, wanda addininmu ba zai cutu ba, rayuwar ba za ta cutu ba, za mu samu sassaucin da za mu bauta maka cikin nutsuwa. Allah ka ba shi kowaye, Allah ka tsare mu daga asara duniya da lahira, Allah kakka mai da mu baya daga halin da muke ciki, Allah kada mu zo muna ƙara baya. Kullum addu'a da nake, Allah kakka sa mu zo muna cewa ina ma a koma baya, kamar yadda muka dinga faɗa yanzu, ina ma a koma baya, To kan mu zo na gaban mu dinga cewa ina ma a dawo baya. Allah kaka dinga sa mu dinga cewa ina ma ina ƙara ma baya da gaba, ma'ana ƙara baya da halin da muka samu kanmu. Allah ka tsare mu daga wannan. Allah ka gafarta zunubanmu. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.